Assalamu alaikum ɗaliban da suke karatu a wannan sashi na Mahmuda Shehu English Community. Barkanmu da sake haɗuwa a jerin karatuttukan da muka kira a Reading Formula. Kuma wannan shine Reading Formula 10. A Reading Formula 10 za mu fara dubi ne da ga wasu kalmomi da ake kira most repeated words in English, wato kalmomin da su suka fi yawa aka fi maimaita, aka fi nanata su a cikin Turanci. Suna nan da yawa, dubunnai, amma wanda suka fi aka fi yawan aiki da su, su za mu fara gabatarwa da yadda ake karanta su. A ƙarshe, in muka kai ƙarshen su, sai kuma fara haɗa maganganu da su ta yadda za ku ga yadda suke yawan zuwa cikin maganganun da ake yau da kullum. In kuma mutum ya dage ya iya su, in Allah ya yarda zai matuƙar ƙwarewa a Turanci, ba ta inda za a ɓullo masa bai iya ba. Kuma za mu fara ne, don kan aikin yayi yawa, daga kalma ta farko, wato 1 to 25. Kuma kowa sai ya je ya practice ɗinsu kafin mu shiga aji ranar Laraba domin tattaunawa tsakanin kowa da kowa da suke cikin wannan aji ɗin. To, akwai da farko, kar ku manta waɗannan kalmomin alphabet ne suka haɗu, wato ABC ne suka haɗu suka haɗa su. Kamar nan kun gani, kowace kalma ina so ku riƙe spelling ɗinta, ma'ana menene, wani haruffa ne suka haɗu suka bada wannan kalmar. Kamar misali kalmar the, kun ga the kalma ce da take ɗauke da THE, kuma the, the, kamar yadda ake kiran, ake furta dadun na Larabci, dadun na Larabci. Kar ka ce za na Hausa, kar ka ce di ko da di na ƙabilu, ka ce the, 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 the boy ko the boy, the boy ko the boy, amma babu d boy, babu za boy. To ga su nan, kamar nan akwai in, sai ya zama in. To haka nake so idan mun shigo aji kowa ya riƙe spelling ɗin wannan kalmomin, domin na ce kalma kaza sai ka faɗa min yadda ake spelling ɗinta. To da farko akwai kalmar the, akwai kalmar in, kalmar he, he sai ya zama he. Akwai kalmar as, as, sai at, sai of. A kiyaye wannan kalmar of, of ake cewa, of ba off ba, of, of. Sai is, is, sai was, was, sai with, with, sai be, be, sai and, and, sai you, you, sai for, for, sai his, his, sai this, this, sai a. Kar a manta, a ABCD wannan A ce a spelling, amma a furta ta ana ce mata a ne, a ƙarama amma. Sai the, that, sai that. A kiyaye, ka a ce that ta Hausawa, ka a ce dat ta ƙabilu, sai dai a ce me amfani da dadun na Laraba, a ce that, haka ake furta ta, that, that. Sai on, ita ma wannan on ɗin ana kira furta ta ne a matsayin an, kamar an za a ce an, on ce, amma kamar za a ce an ake furta ta. Amma dai in ba ka iya ba, in ka ce on ɗin ba matsala, za mu gane in ka shigo aji. Sai they, they. A kiyaye, kar a ce ze ta Hausa, kar a ce de ta ƙabilu, sai dai a ce they, they, da sautin dadun na Laraba, they, they. Sai kalmar have, have, have. Sai kalmar to, kalmar to. Sai kalmar it, kalmar it. Sai a, sai kalmar a, sai I, sai from. To a jerin kalmomi da aka fi maimaitawa ta farko zuwa ta 25, wannan the ita ce ta farko, from ita ce ta 25. A reading formula 11, insha Allah za mu ɗora daga ta 26 zuwa ta 50. To da fatan shi ma kun fahimci wannan English reading formula 10 ɗin. Kafin reading formula 11, nake fatan Allah ya sada mu da alkhairi.
Someone that to be glad in me and often in me. Someone that to be
Often in her, someone that will feel jealousy when you look at her.
Hai! Na yi gargaɗin ku matasa, ku ji ni, za ku ƙaru, za ku samu fa'idar bayani. Kargiyar ƙuruciya ta tunkuɗa ku rami, kara kanku, kara zuriyar ku kan nizami. Rayuwar ku na da fa'ida, ku ba ta kima. Kanjamau tana fakon ku, kar ku ba ta dama. Kar ku hau kunama, kanjamau zalama, mai kira na dama. Yanzu ne kuke da dama kan ku je kiyama. Da kai za a dama, babu kai ba a rama. Rayuwa tana da kima.